Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da ka mata ja in ja ba. Ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa. In ta zo to sai macewa, ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayan ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iƙatul mautu aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wadda ba zai mace ba. Duk mutum da sannadin shi, wani yayi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari ta ja shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafa fenti, wani ko ya kama kati.
An gudanar da wannan jana'izar tasa ce kuwa ba tare da gawarsa ba, kasancewar 'yan bindiga sun hana gawar tasa, sun ce sun riga sun binne ta tun a lokacin da ya cika. Allah Ubangiji ya gafarta masa.
Ko ya kama wanki, za ta zo bai ƙarasa ba. Wani ko na cin abinci, wani sai in yayi barci, wani na fama da ƙunci, wani na a cikin talauci, za ta zo masa bai sani ba.